Gare ku wasu daga cikin yankin arewacin Najeriya masu cewa wannan abun da Davido ya yi shi ne domin 'yan uwansa in yankin kudancin Najeriya, ba wai don 'yan arewa ba. Sai mu family meeting da ku a nan sakamakon matsalar da ke damun mu. Shi da talaka yankin arewacin Najeriya ya cancanci da a yi masa gwagwarmaya ko kuma a yi masa yaƙi. Kar ku manta fa ubanku wanda ya sanadiyar gina ku, wato Sardauna of Sokoto. Bakin sa yake faɗar cewa ɗan arewa kenan kana masa yaƙi yana yaƙar ka. Lokacin da Sardauna da kuma Tafawa Balewa suka kwanta dama, taɓa zagin su ba ko kuma aka fito aka yi mummunan kalamai a kansu na ɓatanci. Ina da masaniya a kwanukan da na gabata an yi musu zagin cin mutunci, ma ta kai aka dinga kiran su da suna 'yan ta'adda. Da cewa makiya yankin arewacin Najeriya ne suka kashe su sakamakon ƙiyayya da yankin 'yan arewacin Najeriya. Amma a sakamakon ra'ayin siyasa na wasu daga cikin yankin arewacin Najeriya suka kira waɗannan mutanen biyu da suna 'yan ta'adda. Da cewa su Sardauna ɗin da Tafawa Balewa ba su aikata musu laifin komai ba. A shekarun baya ba su taɓa kiransu da suna 'yan ta'adda ba, sai yanzu da wani ra'ayin siyasan su ya shigo. Hakan zai ƙara tabbatar muku da ƙarya game da wannan zagin da ake musu. Don kuwa ba a taɓa kiransu suna da 'yan ta'adda ba sai yanzu da siyasa ta shigo. Shi ma ɗan Fodiyo an kira shi da suna ɗan ta'adda a cikin yankin arewacin Najeriya a wannan zamani. Da kuma a baya ba a taɓa kiransu da suna 'yan ta'adda ba sai a wannan lokacin. Aka samu wani fasto ya zagi Annabi a yankin arewacin Najeriya sakamakon kawai rigima ta haɗa shi da wani musulmi. Da cewa yana tabbacin Annabi bai aikata masa laifin komai ba. Kuma wannan faston mai suna Ezekiel wanda ya zagi Allah Ubangijinmu. Da cewa shi ma yana tabbacin Allah bai aikata masa laifin komai ba. Amma kawai sakamakon rikicin ƙiyayya ya zagi Allah a cikin yankin arewacin na Najeriya. Kewa da irin wannan suna faɗin cewa addinin Musulunci addinin ta'addanci ne. Ni da sai shi ma Rarara fake da wannan yake ce ma Davido wai shi ma ɗan ta'adda ne. Min ko duk mutuncin ka, duk kima ka, duk darajar ka, duk yadda kake yi wa in yankin arewacin Najeriya ko kuma ka taɓa yi wa in yankin arewacin Najeriya gwagwarmaya, za rigima ta haɗa ka da shi, ba shi da hujjar da zai kare kansa. Kalma ta farko da zai fara suka maka shine ya kira ka da suna ɗan ta'adda. A haka kuke so wani ɗan yankin kudancin Najeriya ya taso ya yi muku gwagwarmaya bayan da kuma manyan ku waɗanda suka gina ku kun kira su da suna 'yan ta'adda? Ni kaina ma idan na ga wani ɗan kudancin Najeriya ya taso yana so ya yi wa 'yan yankin arewacin Najeriya wata gwagwarmaya, sai zan ba shi shawara cewa fa ka dangana da wannan gwagwarmaya, domin kuwa ba sa buƙatar ta. Ana farawa za a samu wasu daga cikin su za su fara kiran ka da suna ɗan ta'adda. Ya sanya idan kai ɗan yankin kudancin Najeriya ne kana so ka yi magana game da zalunci, game da matsalar rashin tsaro a Najeriya, kai magana ne a iya yankin ka na kudancin Najeriya, banda arewa. Ko idan ka fara yi wa 'yan yankin arewacin Najeriya yaƙi, su ne za su fara yaƙar ka. Amma dai da babansu wanda ya sanadiyar gina su Sardauna ya faɗa da bakinsa. Duk yankin arewacin Najeriya babu kuma ba a taɓa yin mutumin kirki ba. Ko duk mutumin da ya taɓa yin wa yankin arewacin Najeriya gwagwarmaya ta a mutu ko a yi rai. Ko idan ka binciko a yanzu yankin arewacin Najeriya sun yi masa zagi mafi muni kuma na rashin kunya. Irin gwagwarmayar da in yankin arewacin Najeriya ke buƙata su ne irin su Very Dark Man. Su yin gwagwarmaya su haɗa da munafuci da propaganda a cikin gwagwarmayar da suke a kai. Ko idan ka fito kace za ka yi wa ɗan yankin arewacin Najeriya gwagwarmaya ta gaskiya, za ka sha zagi na fitar hankali. Shine dalilin da ya sanya ma ga har yanzu wasu daga cikin yankin arewacin Najeriya na goyon bayan Very Dark Man. Domin ku a cikin gwagwarmaya sai yana sa munafuci, kamar yadda su ma in yankin arewacin Najeriya ba abin da suka fi so kamar munafuci din. Ku taya mu da sharing da kuma reposting din wannan bidiyon. Muna roƙon Allah kai muna maganin daƙiƙai jahilai da kuma wasu daga cikin waɗanda ba su son yankin arewacin Najeriya ya ci gaba. Allah ka mana jagora.